Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Hamza Salisu. Kwana biyan kawo bidiyo mun dan je ƙaramin hutu ne. Bidiyon mu ne bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci kamar yadda kuka kalla a farkon bidiyon nan. Wannan bidiyo ne da zai taimaka maka gurin hana kowa ɗaukar waya ka sai kai kaɗai. Domin so da yawa za ga wani lokacin kana wani guri, ko misali kana wanki, ko kana wani abin da wanda ba zai baka dama ka ɗauki wayar ba, ko kuma wayar taka tana ɗan nesa da kai, wani ya fi kusa da ita, kai tsaye sai ga wani ya ɗauka, bai san wa ya kira ka ba, ko kuma bai san wata irin magana da za ku yi da wanda ya kira ka ba, kai tsaye sai ya ɗaukan maka. Domin haka wannan application ɗin zai taimaka maka sosai da sosai domin hana kowa ɗaga wayar ka. Misali in aka kira ka, ba wanda ya sai ɗaga sai kai kaɗai. Kuma application ɗin nan da za mu yi bayani akan sa yana da abubuwa sosai da sosai. Na tabbata idan ka tsaya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, na tabbata da zai burge ka. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon da nuna mana yadda zaka ɗauko application ɗin da yadda zaka amfani da shi, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan wannan pejin namu ka danna mai alamar liking shi ma, domin da kamun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mai sharing domin ka yaɗa wa mutane da yawa su ma su gani su amfana da wannan bidiyon. Da haka yanzu mu je nuna mana yadda zaka ɗauko wannan application ɗin. Idan kuma dan uwa kana kallon bidiyon mu a YouTube ne, kai tsaye zaka zo ka danna kan sunan wannan bidiyon kamar haka. Kana dannawa za a ce ma wannan shine link din kamar yadda kuke kallo, zaka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi zai kawo ka wani shafi wanda ake bayani akan wannan application din da yaren Hausa. Kamar yadda kuke kallo, bayani akai dalla dalla akan wannan application din. Idan ka jawo zaka guri a rubuta dannan, kana dannawa zai fara maka installing a wayarka. Okay yan uwa, bayan kun ɗauko wannan application din zai zo kan wayarka kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine application din. Kai tsaye zai shigo maka kamar haka, zai dan yi sacin kaɗan domin application ɗin nan ba shi da nauyi, ba shi da matsala, a cikin ɗan ƙaramin lokaci za ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko shi zai nuna mana, sai ka zo ka danna nan. To idan ka danna nan zai nemi ka ba shi damammaki sosai. Kai tsaye sai ka zo ka danna misali kamar yadda kuke kallo setting. Bayan ka danna setting sai ka jawo haka, ka jawo haka, za ga application ɗin kun gan shi nan shine. Sai mu zo mu ba shi dama, sai mu ƙara danna setting haka, sai mu zo mu ƙara nemo wannan application ɗin a nan haka. Gashi a nan gurin, kawai sai mu zo mu bashi dama mu ce allow kamar yadda kuke kallo. To yanzu haka ka saita wannan application din. To yanzu sai ka zo ka zaɓi wata hanya kake so idan an kira ka, wani yadda security zai zo ma. To kun ga ga pattern, ga number, ga abubuwa da makamancin wannan, ga guda biyu, ga wannan. To akwai hanya wata mai sauƙi, ko kuma na ce wata wadda take da abun burgewa wadda na tabbata baka taba ganin irin ta ba. Kai tsaye zaka zo ka danna. Bayan ka danna zaka zo misali ka ce okay, sai ka zo ka zaɓi direction guda biyu. Yanzu misali sai na ce na farko ya haka, da farko ya haka, na biyu ya haka, sai na ce na ƙara sawa haka, na ƙara sawa haka. Kai tsaye sai na zo na ce next. To kamar yadda kuke kallo yanzu haka idan aka kira ni da wannan hanyar zan daga wayata. Misali yanzu sai na zo na ce text haka, kaga shi yanzu misali haka ana kira na waya tana ringing, sai na zo na haka. Yanzu haka gashi nan kawai sai na zo na daga kiran cikin sauƙi da kwanciyar hankali. To game da kuke kallo yanzu haka mun gama saita abin da ya shafi ɓangaren kira da abubuwa makamancin wannan. Da haka yanzu tsana gwada na kira wannan wayar ku ga me zai faru ana. Ok, kamar yadda kuke kallo yan uwa, gashi nan yanzu haka mun danna alamar kira. To yanzu a nan kawai sai na zo na ce misali zan daga, kamar yadda kuke kallo sai na haka. To kun ga yanzu haka gashi nan yanzu haka na daga, sai kawai na duk abin da zan yanzu gashi nan wayar tana yi normal ba da wani matsala ko kuma wannan. Kai tsaye zan ta kira na da cikin sauƙi da kwanciyar hankali, ta yadda yanzu ba wani wanda ya isa ya buɗe maka wayarka, ko kuma misali idan aka kira ka ya buɗe ma domin ya ga wane ya kira ka ko kuma me kuke cewa ko duk ma menene, ba za ka samu wannan matsalar ba. Sannan za ka iya zuwa nan ka canza duk hanyar da kake so. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo idan aka kira wani bakin background yake kawo, to za ka iya canzawa. Misali za ka iya zuwa nan misali ka zaɓi duk kalar da ta yi ma. Misali a ce wannan kalar ta ma, kai tsaye sai ka zo ka sa ta. To yanzu ana kira wannan kalar ce za ta bayyana maka domin gurin kiran yayi kyau sosai da sosai. Sai abu mai matuƙar muhimmanci wanda mutane suna amfani da irin wannan application din shine wannan gurin misali rufe duk wani application din naka, wani application da baka so wani ya shiga ma, misali irin su wanda suka shafi WhatsApp, Facebook, Instagram, domin a cikin su akwai sirrikanka, to zaka iya rufe shi ma ta wannan application din. Misali yanzu a ce da zo na sa security na haka kai tsaye, to yanzu duk application din da nake so na protecting ɗinsa kai tsaye zan danna haka. Yanzu kun ga wannan duk na rufe su. Yanzu duk wanda zan shiga misali yanzu na danna nan protect, to yanzu haka sai na zo misali na zaɓi application guda ɗaya haka. Ko in na samu duk wanda kake so kana rufe shi, to wannan Ba wanda ya isa ya buɗe shi sai ka sa wannan security. Da haka na tabbata da wannan application ne mai matuƙar sauƙi ko mai matuƙar amfani, wanda na tabbata zai burge ku, kuma a cikin 'yan ƙaramin lokaci za ku ɗauko. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku share domin yan uwa da yawa su gani su masu amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.